العالمين، والصلاة والسلام على قائد الغر المحجلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لك لا ند لك والملك لك، من عالم الذر الخفي إلى الفلك، ما طار أو ما عام فيه أو سلك، ما كان من إنس وجن أو ملك إلا وقد شهدوا بأن الملك لك جل جلاله. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن سار على سبيله ونهجه إلى يوم الدين. عليكم يا أحبتنا السلام، وأتحفكم برحمته السلام، وبوأكم مساكن طيبات، تحية من تبوأها سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau cikin ikon Allah jalla wa'ala muna 25 ga watan Sha'aban, hijirar Annabinmu Muhammad alaihi afdalus salawat wa atammu taslim tana da shekara 1446, wanda shine daidai da 24 ga watan 2, 2025 miladiya. Mun taru a wannan masallaci na murgayi Alhaji Tsoho, Allah ka ji kansa da gafara, a wannan yammaci a wannan unguwa ta Hotoro Maraba Bypass, don tunatar da junanmu da kuma taya junanmu murna da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wannan rana. Muna gode wa Allah a bisa kwanaki da shekaru da ya bamu a baya. Muna gode masa a bisa rai da ya bar mu da shi a yanzu da lafiya, kuma muna gode masa a bisa fatan zuwan abin da ya rage mana na Ramadan, shine kwana 5 ko 4. Allah ka kai mu Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Muhadara da aka yi wa take da maraba da Ramadan. Kamar yadda muka ce, ita kalmar maraba asalinta Balarabiya ce, daga marhaban aka ɗauki kalmar maraba, ko daga nan ma aka samu maraba ne. Maraba, ita dai maradi sun ce daga murad. Murad kaga larabci ne, murad larabci ne, amma maraba ita ma dai mu tafi maraban ne kawai. Maraba, to maraba tana maraba da Ramadan, wato muna maraba da zuwan Ramadan. Allah ka kai mu Ramadan. Kalmar marhaban daga kalmar ar-ruhb, ar-ruhbu ko ar-rahabu, yalwa ke. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a wa daqat alaihim al-ardu bima rahubat, ƙasa ta yi musu kunci duk da faɗinta. Rahubat bima wasi'at, wato faɗinta. Aka ce da bako marhaban, ana nufin sadafta, wato sa'atan, ka dace da yalwa da faɗin, an buɗa ma ƙirji kuma an buɗa ma gurin zama. Shine kalmar maraba, ko ba balarabe kan ce marhaban, ahlan wa sahlan wa marhaba. To kaga kenan mun buɗe ƙirjinmu da tarbar Ramadan, muna murna da zuwan Ramadan. Ba ma cikin wanda suke jin haushi da zuwan Ramadan dan kawai za a hana su cin abinci da biyan bukatunsu na 'yan lokuta. Ba ma cikin waɗanda insha Allah wanda suke jin cewa su a Ramadan an takura musu. Ba ma cikin waɗanda insha Allah wanda suke ganin su kawai da kamata ya ba su su abin da suke so ko da a Ramadan ne. Allah kuma yana gaya mana ayahsabul insanu an yutraka sudan. Yanzu ɗan adam yana zaton za a bar shi sasakai, bayan shi kansa ci da sha da biyan bukatu a duk sanda ake so, ko Allah ta'ala ya baka damar ba koyaushe kake samu ka ci abin da kake so a sanda kake so ba, ko kai abin da kake so a sanda kake so ba. Mutum bai isa da wannan ba dan ba shi kansa ba. Shine muka yi muqaddima da wannan kirari da wani bawan Allah yi wa Allah cewar al-mulku lak, mulki naka ne kai kadai ya Allah, walhamdu lak, la nidda lak, baka da kishiya.
Inda za a samu wani halitta wanda a ce duk abin da yake so sai ya yi, duk kuma abin da yake so ba zai yiwu ba, to kenan wannan sifa ce ta Allah, ba kuma wanda yake da wannan. Babu a cikin halittar Allah kakaf wanda za a ce duk abin da yake so sai ya yi, ko kuma duk abin da baya so ba zai yiwu ba. Allah kaɗai ke da wannan sifa. Shine ma'anar al-mulku lak, la nidda lak, baka da kishiya. Walhamdu lak, tunda ka zanto baka da kishiya, godiya ta tabbata gare ka. Domin da Allah yana da kishiya, subhanallah, ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira, to da mutane sun samu matsala, halitta kaga sun samu matsala. Domin kawai sai Allah ya gafarta ma, sai wannan wanda yake kishiyar Allah ce to shi bai yadda ba. Kuma in dai kishiyar Allah din ne kuma ba za ta yi ba. To da yake Allah kaɗai ne Allah, in ya ce ya gafarta an gama. Mutum malam ne ya ce ga shi ba a zuga shi, ballantana ka je ka zuga shi ka ce Allah mu mun ga wannan ne yanzu ba ma so, kuma kana wani ɗaukaka shi ka sauke shi, ba ruwansa da wannan, subhanahu wa ta'ala. Malikul muluki idza wahaba la tas'alanna 'anis sabab, fallahu yu'ti 'abdahu faqif ala haddil adab. Sarkin sarauta shine Allah, in yayi baiwa ka daima wani ɓata lokacin ka wani tambayar sababi, wai me yasa hakan ta yi. Allah ne yayi kawai, in kaga cewa Allah ne yayi kawai ka sallama, zai abin da ya fi haka ma a komai ka gani. La tas'alanna 'anis sabab, fallahu yu'ti 'abdahu, da abin da gani da bawa Allah ya ɗauka ya bawa bawansa, to kai kuma me a tsakani? Yace faqif ala haddil adab, kaka zo kana cewa me yasa, to kai munin ladabi. Me yasa Allah yayi kaza, to kai ne ma zaka masa aiki, subhanahu wa ta'ala. To so da haka ƴan uwa, muna cewa muna marhaban da zuwan Ramadan. Kamar yadda na faɗa, ko an baka dama ka ci abin da kake so a san da kake so, ba zai taɓa yiwuwa ka samu abin da kake son a san da kake so kuma ka ci a san da kake so ɗin ba. Domin da dama Allah subhanahu wa ta'ala ya baka damar sai ga gacin amma baka samu gacin ba. In gane ko? To sannan kuma da jikin shi idan aka saba mai da ci koyaushe buƙata, to zai samu matsala. Imam Shafi'i ya ce, "Thalathun hunna muhlikatul anami, wa da'iyatu sahihi ila siqami, dawamu mudamatin wa dawamu wat'in, wa idkhalu at-ta'ami ala at-ta'ami." Cikin diwanin Imam Shafi'i, sahhatin nisba ilai, yake cewa abu guda uku abu ne masu halakar da mutane. Yace kuma duk lafiyar mutum in dai yana waɗannan abubuwan, to sai sun halakar da shi. Dawamu mudama, kullum mutum ya dinga shan barasa, shan giya, yana rakarkata, yana ratatata kayan ciki. Wa dawamu wat'in, da wato damuwa da kula mace. Wa idkhalu ta'ami ala ta'am, daga cikin abin da ke lalata lafiyar mutum, ya dinga zuba wani abincin akan wani, wancan bai gama narkewa ba kuma ya narka wani, dole a samu matsala. To sai aka koya maka azumi. Akwai hadisi amma bai inganta ba da ake cewa Annabi ya ce, "Tasumu tasihhu", ku yi azumi za ku samu lafiya a jikunan. Amma kuma a likitance hakan ya tabbata cewa duk mai azumi, in dai kana azumi, to jikinka zai ƙara samun lafiya. Amma wato wani abu da ya kamata da yawa al'umma mu gane, dukkan magana, dukkan magana in dai ba ta tabbata Annabi ne ya faɗa ba, ba kyau ka ce shi ya faɗa. Haramun ne. Sa ma yi, man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya shirga mun ƙarya da gangan, to ya tara da gun zaman sa a wuta. To so da haka dukkan magana kar ka kuskura ka dangana wa manzon Allah ita in dai ba shi ya faɗa ba, alayhi salatullahi wassalamu. Wannan ita ce ka'ida, kuma ita ce zaman musulmi lafiya. Kuma duk wata magana da za a faɗa mai kyau ko min kyanta, in Annabi alaihi salam bai faɗe ta ba, to ya faɗi wacce tafi ta kyau, sallallahu alaihi wasallam. So da haka sai mu gane cewar da ake yi bai inganta ba, ba a ce an kore matsalar cewa azumi yana ƙara lafiya a jiki ba, azumi yana sa lafiya, amma kuma a matsayin hadisi bai tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To ashe da yawa ma akwai wanda shi tsabar cin sa koyaushe ci yake yi, bai san in azumin ya zo a cikin azumin zai samu lafiya ba, sai ya dinga bakin ciki da zuwan azumin. Na farko, idan ka kalli aiki, wato yana sauƙaƙa a gurinka yayin da ka san me kake yi. Yayin da ka san me kake yi. Azumin nan ibada kake yi, ita kuma ibada babu asara a cikinta. An gane ko? Kuma Allah kake wa ibada, subhanahu wa ta'ala. Matuƙar ka yadda cewa Allah kake wa, to ai babu wata damuwa, duk wahala da zaka sha ci, domin zai biya ka, zai kuma ƙara maka akan abin da ka cancanta. Domin matuƙar ka shiga cikin da'irar bayi da zai kira bayinsa ya ce, "Ya ku bayina," kana ciki, to ka gama arziki.
Allah ka sa mu cikin su. Domin an je taron alkiyama, Allah zai kira su ya ce, ya ibadi la khawfun alaikum al-yawma wala antum tahzanun. Ya ku bayina, yau dai ba ku ba tsoro ba bakin ciki. Allah ka sa mu cikin su. Haka Allah ta'ala yana girmama annabawansa da kiransu da sunan ubudiyya. Udkur ibadana Ibrahim wa Ishaqa wa Yaquba ulil aidi wal absar. Ka ambaci bayinmu Ibrahim da Ishaqa da Yaqub, ma'abota ni'imomi da kuma hangen nesa. Haka Annabi alaihi salatu wa salamu Allah ya dinga kiransa da Abdullah, wa innahu lamma qama Abdullah, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab, tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi. Yace la tatruni kama atrat an-nasara ibn Maryam. Annabi alaihi salam a cikin hadisi sahihai yake cewa kada ku kuzuzuta ni kamar yadda nasara suka kuzuzuta Annabi Isa dan Maryam. Faqulu Abdullah, ku ce mini Abdullahi, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace fa ana Abdullahi wa rasuluhu, ni bawan Allah ne kuma manzansa ne. Saboda ka azumi ibada kake yi, saboda ka muna marhaban da lale da zuwansa. Saboda haka yanzu a zukatan muna cewa azumin Ramadan ne sadafta rahban wa sa'a, ma'ana ka samu walwala da jin daɗi a zukatan mu ka zo azumin Ramadan, muna murna da zuwanka. Allah ka kai mu cikin sa ya Allah. Allah ka kai mu lami lafiya, Allah ka kai mu cikin wadata. Na farko abin da wannan yin abin da muka yi, to mun kulla alaƙa mai kyau tsakaninmu da Ubangijinmu, domin ya samu abu kuma za mu yi shi cikin farin ciki. Domin bambancin tsakanin bawa na ubudiyya, bawa na ibadu da abidu, akwai wanda suke bin Allah tilas, akwai wanda kuma suke bin Allah suna so, suna jin daɗi. To wanda yake bin Allah yana so yana jin daɗi shi ake biya, kuma gwargwadon yadda ka ji daɗin kake jin daɗin haka ake ƙara maka biya. Wanda kuma yake jin tilas dole kuma sai ya yi, in na biyan ne a biya shi gwargwadon abin da aka, wani ma ba za a biya shi ba tun da ya nuna shi tilas aka masa, matsa masa aka yi. Allah ka sa mu cikin masu yi muna jin daɗi, Allah ka datar da mu. Ita kuma dama daga jin sunan kalmar Ramadan, daga kalmar ar-ramad ne. A larabcin aka ce ramidatil ardu, ma'anarta shine ishtadda alaiha waq'u shamsi, wato in rana ta daki ƙasa, ta daki ƙasa, sai a ce ramidatil ardu, ƙasa ta yi zafi. Kenan Ramadan akwai labarin zafi a cikinsa, akwai labarin zafi a cikinsa. Kenan dama daga baya ne mu a wajejen wani lokaci wani za take canzawa ake yin Ramadana ko cikin damuna ko cikin sanyi, amma asalinsa su can asalin sunan watan yana ba da labarin saƙon zafi. To tun da yana ɗauke da zafi, ba abin da Allah yake yi haka kawai, ba wani abin da Allah yake yi haka kawai. Zafi da sanyi da akwai hikimar da Allah ya sa yi su. Akwai zafin da Allah ya yi don ya dafa maka abinci, ashe ni'ima ce. Akwai zafin da Allah ya yi don wani abu a jikinka ya tsiro, ashe ni'ima ce. Akwai kuma zafin da zai taɓa jikinka don Allah ya kankare maka zunubanka, akwai ashe ni'ima ce. Ashe wuta da kake gani baiwa ce ta Allah, akwai wanda sanadin wuta sai ya tafi aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana mutum biyar shahidai ne, daga ciki akwai alhariq, wanda gobara, in dai mumini ne mutum gobara ta cinye shi to aljanna zai tafi. In dai a gobara dan adam ya mutu mumini to aljanna zai tafi. Kaga wuta ce amma me shi ta kai shi aljanna. Kamar yadda shi ma Ramadan ƙone zunubi yake, zafinsa yana ƙone zunubi. Shi yasa Annabi alaihi salam ya ce man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya azumce Ramadan yana mai imani da neman lada, to duk zunubansa an gafarta masa. Ma'ana imani da ikhlasi za mu bayani akan su. To kaga Ramadan ko ashe ya kamata a yi marhaban da shi. Zunubi shine matsalar duk wata halitta gaba ɗaya da kake gani. Zunubi, Ibn al-Qayyim rahimahullah littafin sa Adda'u wad-Dawa da Ighathatul Lahfan ya fara faɗan matsalolin da zunubi ya fara jawo wa ɗan adam. Yace ji nake zunubi ne ya jawo aka fito da Annabi Adam daga aljanna, aka fito da shi duniya. Zunubi ne ko ba zunubi bane? Zunubi ne ƙwaya da an ce kai ya ci bishiya ya ci ko? Sai aka fito da shi daga aljanna gidan daɗi ya shigo gidan duniya gidan wahala. Fala yakun janna kuma min aljannati fatashqa. Yace zunubi shi ya jawo aka tsine wa shedan, aka fidda shi shi ma daga aljanna. Zunubi shedan ya aka ce wa Adam sujada yayi girman kai, aka kore shi aka tsine masa. To zunubai biyun nan ka kalle su sune tushen sababbuka, girman kai da kwaɗayi. To ƙwara zunubin sha'awa ana tuba, amma zunubin girman kai ba a tuba galibi.
Domin zunubin sha'awa shine na Annabi Adam alayhi salatu wassalam. Shi sai aka ritsa shi aka ce alam an hakuma an tilkuma shajara, yace rabbana zalamna anfusana. Allah ce ba na hana ku cin bishiya ba, suka ce mun cuci kanmu. Sai suka tuba, sai Allah ya karɓi tubansu. Fataba alaihi wa hada. Shi ko shedan tun da sako ne na girman kai, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai, sai ya ce ana khairun minhu, ai wai na fi shi. To duk mai sako na girman kai zai wuya ya tuba, Allah ka kiyashe mu. Amma mai sako na sha'awa duk wannan ya kai kan iya tuba, Allah ka yafe mana. To matsalar zunubi ce ta sa shedan ya fito daga aljanna, ta sa Annabi Adam alayhi salam. Me ya kawo aka yi ruwan tufanu? Malamin Qayyim ya ce me kawo ruwan tufanu? Zunubi. Annabi Nuhu ya zo yana ta wa'azi aka kibinsa, yayi wa'azi, yayi wa'azi sama da shekara 900. Wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama. Shekara 950 yana wa'azi, amma aka kibinsa. Ana sabo, sakamakon zunubi Allah ya ce sama buɗe, ƙasa buɗe. Fa fatahna abwaba as-sama'i wal bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyuna. Muka wankale ƙasa, sama ke kwararo naki, ƙasa kuma bulbulo naki, ruwa ya cika ko ina a sakamakon zunubi gaba ɗaya. Allah ce inna lamma tagha al-ma'u hamalnakum fil jariya. Da ruwa ya shanye ko ina shine muka ɗauke ku ku a cikin jirgin ruwa saboda ku ba kwa saban Annabi Nuhu da mabiyansa. Malam ya ce zunubi shi ya jawo Adawa aka aiko iska ta dabbur tun daga sama ta zo ta kwashe Adawa yadda ka san iska na guguwa na ɗiban karmami, haka ta ɗebe garin Adawa gaba ɗaya, ta rangaɗa su da ƙasa. Sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma. Allah ya hore ta akan su tsawon kwana 7 da yini 8. Kwana 7 yini da dare 8. Yace ta dinga kaɗawa. Allah ya ce fa hal tara lahum min baqiya, kaga wani sauransu? Zunubi ne. Me ya jawo aka duka wa Samudawa tsawa suka sankare suka mutu suka ƙeƙashe? Zunubi ne. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fa akadathum ar-rajfa fa asbahu fi darihim jathimin fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawwaha. Allah ya dirkake su saboda zunubansu kuma daidaita ta. Me ya jawo aka yi musu wannan? Wa thamuda fama abqa. Allah ya ce Samud ba wanda ya saura, duk an gama da su. Zunubi ne. Me ya jawo mutanen Annabi Lut aka sure su tun daga ƙasa? Mala'ika Jibril ya kan tafi da su, sai da mala'ikun sama suka dinga jin haushin karnukansu da asuba, da tarar zakarunsu da asuba, saboda da ya kan tafi da garin sai da ya taɓo sama. Sannan aka ce mai da sukar ya juya, faja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alaihim hijaratan min sijil. Malamin muka ce malamai suka ce sai da mala'ikun sama suka dinga jin tarar zakarunsu, suka dinga jin haushin karnukansu da asuba, suka dinga jin kukan zakunansu. Mala'ikan da ba san su ne da suka yi tambaya aka ce da su ai mala'ika Jibril aka aika halakar da wasu ɗaruruwa. Aka juyar daga sama, tun daga sama aka yi sama da su aka sako su. Sannan Allah jalla wa ala ce wa arsalna alaihim hijaratan min sijil, muka yi musu ruwan duwatsu mandud a jere ratatatata suka biyo su kuma suka zarce cikin wata azaba. Me ya jawo? Malami Ibn Qayyim ce zunubi ne. Me ya jawo qaumu Yasin aka yi musu tsawa ɗaya duk suka bushe gaba ɗaya? Kamar yadda Allah jalla wa ala yake cewa wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin min as-sama. Ai ba wata runduna da muka saukar daga akan mutanen Yasin, wato a sama, daga sama. Yace in kanat illa sayhatan wahida, tsawa ce ɗaya tak ana buga musu gaba ɗaya, fa idahum kamidun, take suka daskare suka bushe. In ka taɓa mutum ya ka ga ya zama toka. Tsawa ɗaya aka yi wa qaumu Yasin. Yace zunubi ne. Me ya jawo mutanen Annabi Shu'aibu aka aiko musu da azabu yawmin dhulla? Gari ya ɗau zafi ko ina, sai ga wani girgiji ya fito, in ji malaman tafsiri. Sai kawai wani ya je ɗan ji sanyi, ya ce ku zo ga sanyi, ashe bala'i ne. Yana zuwa da suka taru a gurin, wannan girgizan kawai sai busar da su a gurin gaba ɗaya. Eh, shine aka girgiza ƙasa a kansu, kuma aka daka musu tsawa, kuma aka yi musu wannan girgizan na ƙuna. Fa akhadhahum azabu yawmi dhulla innahu kana azaba yawmin azim. Allah ya ce babbar rana azaba ce ta rana babba a kansu. Malamin Qayyim ya ce zunubi ne. Yace me ya jawo mutanen wato Qurayshawa Annabi alaihi salam sai da ya zo a yaƙin Badar iya cewa a nan za a kashe wani, a nan za a kashe wani. Sanadidu Quraish aka fidda su, suka fita daga Maka, suka yi shiri dan su je su tarar da inda za su mutu. Aka yi warwar da su, aka yi cikon rijiya da su. Manzo Allah ya je kansu bayan an cike su da rijiya, iya kiran sunansu da ɗaiɗai da ɗaiɗai, iya gaya musu bakar magana, iya cewa ba na gaya muku ba abin da Allah ya aiko da shi gaskiya ne, kuka ce ba haka ba ne? To ai yanzu kun gani. Kuma sun ji har sai da Umar ya ce, Rasulullah, ya kake magana da mutanen da sun riga sun zama gawa? Ya ce ai kai ma baka kai su jin abin da nake gaya musu ba. Na gaya musu wannan magana kuma sun ji ta. An gane ko? Zunubi ne. To wannan zunubin gaba ɗaya da matsalolinsa shine yake tafa duk wannan duniyar, ba abin da ya zawo matsalolin rayuwa face zunubai. Kamar yadda Allah jalla wa ala ke gaba, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk wata musiba da ta same ku, zunubin ku ne ya jawo. An gane ko? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kai law yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Da Allah zai kama mutane ma da abin da suke yi na sabo, da duk duniya bai bar ko dabba ɗaya a banta ba, a bayan ta. Law yu'akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim ma taraka 'alayha min dabba. Da Allah zai wato kama mutane da zaluncin su na sabo, da ba dabbar da zai bari a ban kasa. To Ramadan yana mutsitsike wannan saban tun kan aje a ga azaba. Ma yi marhaban da shi ko ma yi marhaban da shi ba. Wani zai shiga Ramadan da zunubai sun fi girman duniya, amma kan Ramadan ya fita, ya fita suwal kamar wanda uwarsa ta haife shi. La ilaha illallah. Me ake neman ka da shi ka yi? Imanan wa ihtisaba. Imanan ɗin nan shine zai nuna za ka yadda kai abin rahban, wato ka yalwata masa kirjinka. Ina yawan magana akan wasu abubuwa, in kana kallon masu bautar wasu abubuwa da ba Allah ba, imani ya kai su suke yin abin, amma za ka ga muguwar wahala suke sha, amma kuma tunda da imani suke, suna ganin bauta suke yi, ba sa shan wahala. Ina yawan ba da labarin, na ga wani mutum a Indiya, shi abin da ya yi, ya hannunsa aka yi ɗaga na dama, ya ƙi saukar da ya da ya shekara 50 hannun a haka. Saboda haka hannu ko tunda ba haka Allah ya ce a yi da shi ba, sai sandare hannun ya zama haka, yanzu ya zama shi ake bautawa. Hannun yanzu a makaranta malam ya ce yaro ya daga hannunsa nawa ɗaya ya ji ya gaji, saboda me? Bai ɗauka ibada yake ba. Amma wancan da ya ɗauka bauta ce, ya ka gani? Shekara 50 bai sauke hannun ƙasa ba. Aikin banza, aikin gobe. Ya azabtar da kansa, bai yi loma da hannunsa ba. Shekara 50 bai yi loma da hannun ba, bai gaisa da mutane ba, bai taɓa ya ji daɗi da hannun ba, hannun kuma ya bushe a haka, saboda ya ɗauka wai ibada yake. Ya ɗauka ibada yake. Shi yasa manzo Allah ce imanan, lokacin da zafin rana ya zafin rana ya ka tuna Allah kake wa azumi, sai ka mance da zafin. Lokacin da bakin ka ya bushe ka tuna Allah kake wa azumi, sai ka mance da zafin bushewar da bakin ka yi, ka tuna Allah kake bautawa. Ba abin da ya kai wannan daɗi. A wata can ma banza take sa ka cewa baka ci ba, baka sha ba, tunda baka ji maganar ta ba, menene menene, ko haka suke cewa ba, wai baya ci baya sha, ko ruwa ya ki sha ma, a dan Allah ka sha ruwa, dan Allah ka sha, ba zan sha ba, da ban sha ba zan ji da ban ji magana ke ba zan sha ba. Ko ya ce wai ba zai bacci ba, wai in bai ji muryar ta ba, kuma ƙarya yake yi. To yanzu dan uwanka dan adam, Alaji, dan uwanka dan adam, kawai dan kana son ta wai shikenan, ko tana son ka, a zo gida ana tallaminta, wata yarinya ana tallaminta, wai sun bata da masoyinta, wai ba za ta ci abinci ba. Nace ku bata yar banza, in ta jin wata ce. Masoyin da bata wuce dalla mata mari ba, da ta bata mai rai, wallahi dalla mata mari. To amma ubangijin da ya sa ka, in ka tuna da ka je yunwa, in ka tuna Allah ne ya sa ka, ina za ka ji wata yunwa? Tunda idan mutum kuɗi ya yi kuɗi ko harkar ofis ta yi harka, iya kirgen kuɗi, yana tuna abinci? Baya tunawa. Manyan nan da kake gani ba su damu da cin abinci ba sosai, saboda ana kirgen kuɗi, ana lissafi, ana kaza, ana kaza, ba babu ba ne ai. To amma Ubangiji ya sa ka aiki haka dinga jin nauyi, ka dinga jin wai kai an sa ka yunwa. Har ma wani lokacin ka ga wani abin haushi da al'ummar mu suke yi, idan an ce za azumi 30, yadda ka san an ɗora musu duniya a kansu. Ha ba jama'a, Allah fa kake wannan mu'amala. Kai wata dan dai kai ne zaki, kai wata 11 kana ci kana sha, kuma ma Allah ya ce ma da daddare kai ta ci. In dai kai ne ci yau ko, to Allah ya ce daga alfijir ya faɗi, shi yasa ya san irin ku sai ya ce wa kulu wa shrabu, ku yi ta kwasa girki hatta ya tafi. In kai jaki ne zauna kai tsaloma har alfijir ya huɗu. Ai duk tsiyarka ne in ka dinga ci har alfijir ya hudo, to wannan abin da ka ci zai riƙe ka kafin faɗuwar rana. Shine Allah ya ce hatta Kuma Allah ya dinga bi salo-salo wajen bayanin farlanta azumi don ya sauƙaƙa maka. Allah mai rahama ne. Allah mai rahama ne. Shugabannin ku in za su yi aiki a kanku, idan sun riga sun zartar, in kun hana suna fasawa? Suna cewa ai taimakon ku za a yi, ko ba haka ne ba? Amma ubangijinku ya san abin da ya muku amfani, amma yana lallaba ku. Yanzu dan an zo za a yi titi a unguwarka, sai aka gabtare gidanka ko aka yi waye kaza kaza, sai kaga an ɗauko ma'aikata da babban mota ana rushewa. Kwanan nan a Maiduguri me ya faru? Ko? Maganganun ma da gwamna ya dinga yi masu zafi, ko? Cewa sai an tada gidajen nan, sai an yi kaza, ba wani lallami. Amma Ubangiji da ya zo zai baka umarnin kai azumi, sai da ya lallama ka. Na farko dai bai ce da kai, "Kai, ku je ku yi azumi ba, tunda dai nake ba ku ci ne, ai na isa da ku." Sai Allah ce, "Ya ayyuhal ladina amanu." Kaji, ya ku waɗanda kuka imanin nan kuka yadda da ni. Haka ya ce, ba wanda bai yadda da shi ba kai yayi. Ya kai wanda ya yadda da ni ɗin nan, wanda ka san ba zan cuce ka ba, wanda ka san ni nake ma komai, wanda ka san ni na halicce ka, ni na raya ka, kuma ba zan cuce ka ba. Da na san ba za ka iya abu ba zan ɗora maka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ya ku waɗanda kuka imani, wanda ya imanin nan fa shine Allah ya ce, "Inna Allaha yudafi'u anil ladina amanu." Allah ya ce yana kare waɗanda suka yi imani. Me baka kariya shine ya kira ka. Allah ya ce, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda ya tsaya yake aiki na ƙwarai, namiji ne ko mace, in dai mumini ne, Allah ya ce na rantse sai na raya su da daɗin rayuwa. Mumini. Allah ya ce, "Illal ladina amanu wa amilus salihat lahum ajrun ghairu mamnun." Allah ya ce, kaga wanda suka imani suka aiki na ƙwarai, ladan su ba zai yanke ba. Yace, "Innal ladina amanu wa amilus salihat sayaj'al lahumur rahmanu wudda." Yace, kaga wanda suka imani nan suke aiki na ƙwarai, to Allah ya ce ni zan so su, zan so su. Yace suna ajiyewa fa aljanna. Innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus. To kai muminin Allah ya kira, ya ce, "Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani." Yace, "Faman yu'min bi rabbih fala yakhafu baksan wala rahaqa." Wanda ya imani da ubangijinsa kai ya ji tsoron maguɗi ko a ringizo. Wanda ya ce, "Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha." Haba bayina, ai ba abin da zai faru a ban ƙasa ko a ko ina ne ko akan, na riga na rubuta zan farar da abin. Inna dhalika ala Allah yasir. Yace abin da yasa na gama abu ne mai sauƙi a gun Allah. Yace likai la ta'sau ala ma fatakum. Kai mumini na gaya ma ne dan kakai ta bakin ciki wajen ka rasa wani abu. Wala tafrahu bima atakum. Kar ku ta cika baki da abin da Allah ne ya baku, ba wai dabara ku bace, ba ko wai wayon ku ba ne dan kana karatu ko kana da kuɗi ko kana da mulki, ba wani wayo, Allah ne ya baka. Dan Allah ka duba yadda Allah yake tracing din mu'mini, yake dora su akan hanya. Kada ka damu dan ka rasa wani abu, ba komai ba ne ba, in dai duniya ce ba wani abu bace. Kada ka damu dan wani abu ya same ka, in dai kai mumini ne ka gode wa Allah. Sai ya ce, "Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana." Ka ce musu, ai ba abin da zai same mu a rayuwar nan ba abin da Allah ya rubuta a gare mu ba. Sai ya ce, "Huwa maulana." Shi ne majibincin mu, shi ne masoyin mu. Shi kuma ya yake ce, "Ni'mal maula." Kai madalla da mataimaki, zaka ga soyayya. Wa ni'man Nasiru, madalla da masoyi, madalla da mai taimako. Da ya tashi nuna maka wilayarsa, sai ya ce, "Alladhina kafaru wa saddu an sabilillah." Kaga wanda suka kafirci, suke hana mutane, suka kauda kai da kan hanyar Allah, wanda suka nuna ba ruwansu da Allah. Allah ce to adalla a'malahum, ko aikin lada suka yi zubarwa Allah yake, baya karɓa. Sai ya ce, "Wallazina amanu wa amilus salihati," amma wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin, suka kuma yadda da abin da aka saukar wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani da hadisi kenan ko? Sai ya ce wa huwa al, kuma dama shine gaskiya, min rabbihim, daga ubangijinsu. Sai ya ce kaffara anhum sayyi'atihim, sai mutum ya ɗirka sako sai Allah ya ce ya goge. Shi kuma kafiri yayi sako a rubuta, yayi lada a goge. Mumini yayi sako a goge, yayi lada a rubuta. La ilaha illallah. Wace irin soyayya kake nema irin wannan? Shi yasa ce ya ayyuhal ladina amanu, sai ya ce kutiba alaikum siyam, an wajabta azumi akan ku. An faɗi wanda ya wajabta? Wai saboda ai azumi zaka ji labarin akwai rashin cin abinci da rashin buƙata, sai Allah ya ɓoye sunansa abu. Subhanallah. Wannan bina'i lil majhul yana daga cikin hikimomin ɓoye sunan fa'ili a ambaci A gina fi'ili maf'ul, a ɓoye fa'ilin tare da cewa an san shi saboda wata manufa. To manufar da Allah ya sa ya ɓoye sunansa a nan, dan kakka ji cewa an hana ka ci, an hana ka sha, kuma ga Allah shi ya ce kakka ci, kakka sha, sai ya ɓoye sunan nasa abu. In ya bayyana, mai kai saka masa? Subhanahu wataala, tsoron ka yake ji, amma sai ya ɓoye su ne, ce kutiba alaikum siyam, an wajabta azumi a kanku. Wani balarabe ƙauye ne aka ce da shi za a mutu ba, ya ce to za a mutu, ya ce eh. In an mutu ina za a je? Ya ce gurin Allah. Ya ce mai saukan mana da ruwa? Aka ce eh. Wanda in awakinmu suke haihuwa shi yake ba su ciki su haihu? Aka ce eh. Wanda in mun je kasuwa mun kasa kaya muke sayarwa yake ba mu ciniki? Ya ce eh. Ya ce ha, to wannan in dai gurinsa za a je wallahi ba matsala. Eh, kaga ba matsala. Eh, kuma ya ga mana yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafdan. Allah ce ranar da duk mai takawa ya bar duniya, to ya tafi gurin mai gidansa ne Allah, maulansa, domin ya tafi gurin Rahamanu. Ya ce Rahamanu, wannan da ya baka kuɗi ko mun kuɗinka a duniya, wannan da ya baka ci, ya baka sha, ya baka ya biya ma buƙata, haka kawai karaya abu a ranka, kai ma baka faɗa kanka ba, amma shi ya san kana so zai ba. Subhanallah, Ar-Rahmanu kenan. To shi ne fa ya ce an maka, an wajabta ma azumi. To wani lokacin dan adam an sa shi aiki shi kadai sai ya ga tsana ce ko? Sai Allah ce kama kutiba alal ladina min qablikum. Da Allah ba ku kadai ba ne, wasu ma sun taba yi kafin. Bahaushe ce wai mutuwar yawa kaka ce. Idan aiki kaga kai kadai ne, sai ka dan dinga jin nauyin kansa. To sai aka ce wasu ma sun taba yi. To kamar tambaya muka yi ko tambaya suka yi, to me manufar azumin? Allah ce la'allakum tattaquna, za ku samu takawa a azumin, za a kare ku daga wuta. Idan mun samu takawa, me za a mana? Sai ya ce ba ku ba wuta kuma, in dai takawa, in dai ka je da takawa ka gama. In aka rayu da takawa ba matsala. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah sai Allah ya bashi mafita, ko sama da ƙasa za ta haɗe. Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Kuma wanda ya ji tsoron Allah sai azurta shi ta yadda baya zato. Ka san arziki in ka san inda zai zo ba. Yanzu nan kwanakin nan yanzu ma'aikata ko masu karɓar albashi suna nan rai yana ɓaci yana fari, ko ba ka ne ba? Da ya tuno za a bashi albashi, in ya tuno masu bin sa bashi sai rai ya ɓaci. To amma bai aune ba, kawai sai ga wasu kuɗi ko rabin albashi ba su kai ba, wallahi ba farin ciki da su, ko ba ka ne? Gashi nan yana sa rai tunda ya riga ya gama bajar da su. Shi yasa Allah ce wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Zai dinga azurta mai tsoron Allah ta ma inda ba ya zato. Allah ka azurta mata inda ba ma zato. A duniya ga abin da Allah ya ce zai maka ko? Sai ya ce to kuma an je lahira za a wuce kan siraɗi. Su waye za su wuce? Ya ce in ba masu takawa ne kawai za su wuce. Thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Za mu tserar da wanda suka yi takawa, amma azzalimai ba su abu gurfane. Bayan an tsallake fa, wai aljanna suwa aka ginawa? Allah ya ce ta masu takawa ne. Inna lil muttaqina mafaza, hada'iqa wa a'naba. Inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Inna lil muttaqina la husna ma'abin, jannati adnin mufattahatan lahum al abwab. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id. Za a kawatar da aljanna, a kusatar da su duk adon da aka yi wa aljanna da mai takawa ne. Kuma Allah ya ce la'allakum tattaqun, ku samu takawa. Wanda wannan wato abin da yake nuna ma na gabar wannan azumin na takawa shine lalle ashe ba saban da ba ka yi bari ba. Tunda da rana ga abubuwa Allah ya halatta maka ka ci ka sha ga iyalinka, amma Allah ya hana sai ka ki, kuma ba wanda yake kallon ka sai shi. Ashe ba saban da ba ka iya daina yi ba. Ƙarya ne da wani zai ce yayi yayi ya daina kaza ya daina, a ba zai bai yi ba ne. In Allah in kai ka nemi taimakon Allah, duk yadda kai da saban saba da sabo sai ka bari. Akwai mutumin da za a ce wai duk ɗan mintuna sai ya sha taba kuma ya yi azumi, ko da daga ranar da ya azumi ya ga dama ya watsar da ita, shi kenan an gama. An gane ko? To babu shakka azumi yana koyar da abin da ake kira muraqaba, wanda ma'allun da ita wannan takawa take magana shine muraqaba, cewa jin Allah yana ganin ka. Wani lokacin tambaya za a maka, amma sai ka dinga sha'awar kana jin farin ciki na wanda ya ma tambayar. Kika zai yana cewa malam ina cikin cin abinci ni ban sani ba, sai da na gaba ci ashe an kira as-salatu. Da bai faɗa ba wani ya sani, amma ya san wa ya sani Allah. Yana tambayar malam ya bashi mafita. Allahu akbar. An gane ko? Ko da yake ran nan mun sallar juma'an da ne a wannan Karan sai na ji wani limami yana bayani wa an ce akwai wannan aure-auren da ake kuɗi ko ta da ya taɓa gamin baya da yawa da daɗewa, wa in an yi aure-auren nan farko farkon azumi, baki bakin azumi, wai suna kakkarya azumi da matar da mijin. Na ce to wannan kaga akwai haɗari. In iyaye sun fahimci haka, kaga sai a dinga ɗan wato ainihin musamman ma ina cewa har a wannan satin ma ana ɗaura aure. An gane ko? To ka ko za a ɓata lamarin aure matuƙar da saɓon Allah aka fara da aure, kaga an samu matsala ba ƴar ƙanƙanuwa ba. Allah ka kiyashe mu, Allah ka sa kuma a kiyaye. To so da haka dai muraqaba ta nuna maka ga abu Allah ya halatta maka, kana da shi kuma ka ƙici. Wani matar ma sai ta gama girki malam, ta gama girki an kawo za a ci, sai ladan ya kira as-salatu. Malam yana ga mun wata waƙiya da ta taɓa faruwa a nan Maraɓa, gidan su ina jin ko ba ne, lokacin mahaifinsu ne an gama masa abinci, Allah ya ji kansa da rahama. Sai ina jin ko babban kan ne ya kira sallah, shi kuma an gama masa abincin zai ci kenan, sai ya kira as-salatu. Kawai ya ɗauko sanda ya fito ya ce warware ta. Ya kawai an gama mun abinci zan ci, kawai ka kira as-salatu. Ai wallahi sai ka warware. Ya ce to me zan ce? Sai kawai su kama dariya. An gane ko? Wani abu ne makamanci haka a nan aka yi faru. Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta musu. Wato ladan ɗan uwansa mutum ya hana shi cin abinci, ba dan shi ya ci ba ko dan wa ya ci? Allah. Amma ana warware a salatu mai, ana warwarewa. Dan Bilal ya taba zuwa ya rangada ta, Annabi alaihi salam ya ce a kai tsakar dare ka kira ka, ya ce to ka je ka koma ka sake kiran sallah. Ya dawo ya ce ala innal abda nam. Ya dawo ya ce ai ni bacci na yi jama'a, kowa ya ci abincinsa. Wani fa kaza ta zo gabansa kawai a kira a salatu. Wani sai shayi ya gama kauri, ga waina kauri, ga waina kwai, ta yi kauri kitibirbir, kuma yunwa ta kwararo shi, yana kallo awoyi kafin a sha ruwa, kuma in ya bata lalacewa za ta yi. A ce as-salatu khairun minan nawm. Subhanallah. Sai ya haƙura. Imani wallahi da ka san wannan abin da kai, waɗanda suke yin wannan abin su tuno wanda suka yi ba, su tuno wanda suka bari dan shi. Na rantse da girman Allah, in ka san abin da Allah zai maka saboda ƙaurace wannan abin, da ka san abin da Allah zai maka, da ka raina kai abin da kai. A kama abinci lokacin sallah, kiran alfijir ya fito, zaka ci, kana so, ya san kana so, kuma ba mai ganin ka. Musamman ƙato wanda yake kwana a shago, shi dama ba mai ganin sa ma, ballantana a ce wani ya gan shi ya abin nan. Kana ji kana kallo, dama su ne masu makara ko? Eh, ko ba abin nan. To ya gama tashi malam, zai cin kawai, to sai a kira as-salatu. Ya fasa don tsoron wa Allah. Billahi alladhi abin da zai samu tun daga nan duniya na wannan alkhairin. Da shi yasa wani lokacin a rayuwa in kana tafi sai ka ta ganin wasu falalolin baka sani ba, ashe kai wancan abubuwan da baka sani ba kai an aje maka. Kuma daɗi na da lamarin Allah da yake ba mai gori ba ne, za ka yi abubuwan da zai maka amfani a rayuwarka ta duniya tun kan ka je lahira, sai ya ɓoye ba zai gaya maka ba, sai wata matsala ta taso sai ya tare maka da wannan abun, ashe kai baka sani ba. Amma an a duniya ne aka rubuta maka maki, aka rubuta ma maki, ai ka san da sunan makin ko? To shi ko a gurin Allah yana ɓoye ma makin, baka san adadin su ba, suna nan jingim. Wani lokacin sai ka tsufa, sai wani bala'in ya taso, sai Allah ya ɗauko maka wani aiki da kai kana matashi. Domin dama a wannan ƙuruciyar ai Allah ya aiki ya fi balu a gurin Allah. Domin a ƙuruciyar nan ne kake da dama za ka iya abin da ka ga dama. Shi yasa in na ga ƴan uwana matasa muna tafi a cikin irin wannan harkar, alherin da nake ango musu yana da yawa. Sakamakon suna kallon abokanansu sun kauce hanya. Da azumi za ka dinga jin yan hizba ana cewa an kama wasu wai suna ba sa azumi, ana samun wata a ce mata hukuma man gandaye. To in kun haɗa wuta kwayi bayani, Allah ya kiyaye, Allah ya sa a tuba. Me Allah kake wa haka zai hana ka ne dan ba za ka iya ba, subhanahu wataala. Kuma ka duba tsabar tausayi sai ya ce faman kana minkum maridan, duk wanda bai da lafiya a cikin ku, amma fa alladina amanu ya ce, dan wani makaryacin yana nan da wata kwantacce ulcer sa ba ta tashi sai Ramadan ya zo. Wace ulcer ce da ba za a yi mata magani ba? Ina yawan faɗa, ai in ka san kana da matsalar larura, an ce ka zauna da ita? Allah bai ce ka zauna da larura ba. Hasali ma Annabi alaihi salam ta yi tadawu ya ibadallah fa inna Allah lam yunzil da'an hatta anzala lahu dawa'a.
Ku ringa yin magani bayan Allah. Ba wani ciwo da Allah ya saukar face Allah ya saukar masa magani. Wata ulcer ce za a ce ba ta da magani? Ba chronic ba, ko me ta yi, wallahi Allah zai warkar da kai ita. To tun daga Shawwal sai ka dinga titin ɗinta, kana binta, kana binta. Idan har Allah subhanahu wataala ya sa ba sakacinka da rashin kula da wato dokokin likita, har an Ramadana ya zo baka samu sauƙi ba, to kaga kana da uzuri. Amma kawai baka tuna kana da ulcer ba yadda za a ɗau azumi. Eh, kaga wannan ba a shiri kenan ko? Ba a shirya wa ibadar kenan. Bayan duk wata buƙatar ka da za ka yi a rayuwa ta yau da gobe, kana yi mata tanadi, sai aikin Allah ne ba za ka yi mai tanadi ba, dan kawai ka samu damar ana cewa ai mara lafiya. Haka ga wani gandakeken ƙato ya zo iya ce maka, to malam, ya halatta na ciyar? A ka ciyar mana, amma kuma bai yi ba. Ciyarwa kan ai ya halatta ka ciyar, amma kuma ba ta yi ba. Ba kuwa ko ba ka ba ne ba? Ƙato gandakeke, tsoho yana azumi yana sha da ƙyar, ana cewa ka sauke baba, amma kaga matashi wai ya fake da ulcer, wai iya cewa wai wani wannan, wai ana neman fatawa. Wai ka ɗauka wai dan malami komin girmansa komin darajarsa abun Allah ya baka fatawa, in ta kuskure ce ta halatta maka wannan abun, ka ɗauka abun Allah ka ci kawai a maho? Wallahi baka ci a maho. Ai ba malami Allah ya aiko maka, manzo Allah Allah ya aiko maka. Kuma sannan ma bayan haka, ai malami bai san abin da ke cikin ranka ba, zai amfani da abin da ka masa bayani. La'alla da ya san haƙiƙar ma yadda kake larurar, zai iya ce maka bai halatta ba, amma sai ka masa dungu. Shi yasa ma malamai suka yi a cikin usulul fiqh akwai abin da ake kiransa istifsalul mustafti. Ba kawai daga an yi wa malami fatawa zai ba da ansa ba, sai ya bi diddigi, domin akwai abu zai faru akan mutum ɗaya, mutum biyu, kowanne malami ya canza mai fatawa, kai kaza, kai kaza. Al-muhallu shahidi, Allah ya ce wanda bai da lafiya zai yi ajiye azumi, fa iddatu min ayyamin ukhra. Kuma da farko Allah ya ce ayyaman ma'dudat, ya ce bayan Allah ɗan kwanaki ne fa marasa yawa, ɗan kwanaki ne ka zuwa ma'dudat. Ni wallahi ni yanzu gabana ma faɗuwa yake azumi, so gani yake kawai ya zo ya wuce. Yaushe aka fara wannan kwanakin watan, kun ga ya zo ƙarshe. To ni ba zuwan azumin ba, ni matsalar tafiyarsa ni shine damuwa ta kuma ni yanzu, saboda iya zuwa zaka ji fu ya wuce, akwai abin tsoro. To duk abin da yake mai sauƙin wucewa, to kana da damar da zaka daure duk abin da zai faru a ciki. Ka daure, ka ta zuba ibada, sallah, karatun Qur'ani. Ana cewa an kama azumin nan yau, malam, in lada ya dinga, aka buɗe ƙofofin lada, malam. Malam Shuraimi yake cewa in ba a same ka a cikin masu yawan karatun Qur'ani ba, a same ka cikin masu yawan zikiri a watan nan. In ba a same ka a cikin masu yawan zikiri ba, a same ka a cikin masu ciyarwa. In ba a same, sai kawai ya ce ba, in ya irgo abu ya ce duk wanda ba a same shi a cikin waɗannan abun ba ya gama asara, sai ya fashe da kuka. Shi yasa mala'ika Jibrilu ya ga Ubangiji duk abin da yake bin mu da waɗannan abu baɗai. Amma duk da haka wasu bayan Allah suna nan a banza duk abin da ake wannan. Sai kawai ya zo ya samu manzo Allah sallama zai hau minbari, sai ya tare shi. Sai ya ce zan yi addu'a kuma ba zan baka ka wuce ne ka ce amin. Ya ce duk mutumin da Ramadana ya wuzo har ya wuce amma bai abin da za a masa gafara ba, wannan kan Allah tsine mai albarka. Manzo Allah ka ce amin, ya ce amin, sannan ya bashi wuce. To me Allah zai maka kuma? Duk hanyoyi ya ce da abin da ka tara in ka shigo Ramadan zai zubar maka. Mala'ika na musamman fa yake shirye yana cewa ya bagil khair abshir aqbil, ya kai mai neman alkhairi lokacinsa yayi, kai ta bishara. Ya bagi ashar aqsir, ya kai mai aikata sharri, mai neman sharri, ka taƙaita. Akwai mala'ika wanda Allah ya yi su, su aikin su su dinga ingiza mutum in zai yi da'a, suna nan tare da kowa. Su ne masu tashi mutum cikin dare yi sallah. Su ne wanda zaka ji kawai kana zaune ka ji wani abin alheri ya zo maka, mala'ika ne yake kira wannan. Suna zuwa zuciya. Akwai shaidan kuma mai janye mutum. Irin su ne suke kai kafirai sun kafirci. Man ka alam tara anna arsalna shayatin al kafirina ta'uzzuhum azza. Duk wani dan adam yana tsakanin waɗannan guda biyu. Me da Ibn Qayyim ke faɗa cikin littafin sa Adda'u wad Dawa. Da mala'ika wanda zai tunkuɗa ka wajen aikin alkhairi, da shaidan wanda zai dinga tunkuɗa ka wajen sharri, yana tunkuɗe ka daga aikin alkhairi. To duk sanda ka fi sabawa da ɗaya, sai ya fi ƙarfin ɗaya, sai kawai ya saurara. In ka fi sabawa da aikin alkhairi, mala'ikan nan dole shaidanin ya saurara ya ƙyale ka. Sai ka ga ka fi yawan aikata alkhairi akan sharri. In ka fi sabawa da aikin sharri, to ka kulla ƙawance da shaidan kenan, sai mala'ika ya daga kafa kenan, wancan ya ta zanka. To a Ramadana in ya zo, wancan a rage mai ƙarfi ake yi, shaidanin, a ƙara wa mala'ikan ƙarfi, ya dinga ja, ya dinga ja. Shi yasa za ka ta ganin ayyukan alkhairi sun zama sauƙi, sauƙi, sauƙi a cikin Ramadan, saboda Allah so yake rama.
A hakan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ubangiji yana da duk yinin Ramadan sai ya yanta mutum 60,000, wanda wannan da asali ɗan wuta ne, ko sai an kai su aljanna. Wallahi ba wanda bai da ba duk wanda ya san baya dagewa yana nema fa ba shi, wanda yake nema Allah yake wa. Sannan ya ce wahtisaban, kuma kana yin abin da ikhlasi, da ikhlasi. In za ka yi aikinka da ikhlasi, ba ruwanka da wani, Allah kake kalla. Sannan ikhlasin nan yana da ƙarin bayani, wanda wata magana da Fudail ibn Iyad tun da na ganta nake yawan maimaita ta, domin shedan yana amfani da kalmar ikhlasin nan yana kuma jefa sharri ha'ilo. Wani lokacin sai ka zo za ka yi abu, sai shedan ya ce ai riya ma za ka yi, sai kawai ka fasa. A ya gama da kai, ya gama da kai. Fudail ibn Iyad, kamar yadda Imam An-Nawawi a littafin sa At-Tibyan fi Adabi Hamalat al-Qur'an ya kawo wannan, haka Ibn al-Qayyim a littafin sa na Madarijus Salikin bayna manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya kawo wannan maganar, yake cewa al'amalu li ajli an-nasi shirkun. Ka zo kana aiki na ibada dan mutane, ka burge mutane, ka nemi dan neman ɗaukaka ko kuma wani suna a wurin mutane, wannan shirka kake wa Allah. Wa tarkul amali li ajli an-nasi riya. Idan kuma ka zo za ka yi aiki, sai kuma ka ce bari dan mutane, ai mutane ma za su ce ba dan Allah nake ba, sai ka fasa, to kayi riya. Wal ikhlasu an yu'afiyaka Allah minhuma. Ikhlasi shine Allah ya kare ka daga abu biyu. Kai ba dan mutane ba, ko sun siya za ka yi, ko sun sani ko ba sani ba, dama za ka yi abinka. Shikenan, saboda haka da ka zo yin ibada, in shaidan ya zo ya cika, ai riya ba za ta shigo. In dai ibadar ta hukunta sai ka yi shi a gurin da mutane za su gani, ka mutsike shi ka ce ka yi dan Allah kawai, kai abinka. Haka ake so. Saboda haka ƴan uwa masu albarka, Ramadan abin wato abin maraba ne, abin maraba ne. Da yawa wannan zuciya da kake gani ita ce yarda. Da zarar ka yarda ka hango me kake, sai ka mance wahalar da kake sha. Yanzu irin wahalar da ɗalibi ɗan makaranta yake, wahalar ƙarama ce? Amma saboda yana hangen me? Certificate. A kwana ake ana karatu saboda cin jarrabawa, ko ba haka ba ne ba? Mutum a raba shi daga gidan ubansa ya tafi wani gari saboda ya yi karatu, kuma duk wahalar da zai sha, zai sha saboda ya yi karatu. Dan me? Yana sa ran zai samu wani abu. Yaro yana jariri, daga ɗan yaye shi za a fara kai shi nursery, in a raba shi da uwarsa, ya je can ita shan wahala, saboda ana sa ran zai me, ko zai tafi da karatun lahira ne na boko ko an gane ko, saboda ana sa ran zai samu wani abu, ko ba haka ba ne ba? Sai a mance da wahalar da ake sha. Iyaye su ta zuba kuɗi a wajen karatun yara, haka ne ko ba haka ba ne ba? Ya ƙi ci, musamman ma kafirai ko kuma ma ƴan uwanmu musulmin wanda suka san darajar abin duniya, sai ka ga mutum yana ci da ƙyar, yana sha da ƙyar, yana biyan kuɗin karatu duk tsadarsa. Wallahi haka suke yi. Duk wahalar da yake yi saboda yana hangen zai mora nan gaba. To azumin nan da kake, ɗan uwa, Allah ne fa zai biya ka. Da ya tashi ma magana akan azumin, saboda ka ji daɗi, sai ya ce kullu amali ibni adama la. Allah ya ce duk wani aiki da ɗan adam zai zage yayi nasa ne, illa siyam, in banda azumi. Allah ya ce was-sawmu li, azumi nawa ne, wa ana ajzi bihi, ni zan biya mai azumi. La ilaha illallah. Wannan kaɗai ka tuna yasa sai ka ji ba wahala, saboda kana wa Allah aiki ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Allah ya ce, yake cewa la hulufu fami sa'imi inda Allah. Kaga in kana azumi ba bakin ka yana bashi ba, ya ce to wannan bashin bakin naka a gun Allah atyabu min rihil misk, wa ne daɗi, kanshin sa yafi daɗin almiski a gurin Allah. Baki wari ne, amma Allah ya ce kuma kanshi ne, saboda soyayya. San ka yake, kana abin da yake so. Kana yin wannan, zaka zama wato ainihin, kana jin wani nauyi da wata wahala, bayan ka san ajiya kake yi. Wal amalu salihu yarfa'uhu. Daga zarar ka fara azumi, kana ɗaukar azumin nan, za a dinga rubuta ma lada kawai. Tsawon yinin azumi fa a lada kake kawai, rubutu ake, saboda a cikin ibada kake. Shi yasa malaman fiqh suna da wata mas'ala da ake kira azbun uzubun niyya fil ibada. Shin idan mutum yana ibada sai niyyarsa ta janye, me matsayin wannan ibada? Muktasar, a cikin Muktasar a babin sallah yayi maganar haka, kuma malam mai al-Askari shi ma yayi maganar cewa a cikin sallah idan mutum yana yin sallah, yana da niyyar yin sallah, sai yana cikin tsakiyar sallah kuma sai niyyar ta janye, kawai ya ci gaba da sunkuyawa da ɗagawa, sallarsa me mai matsayinta? To shi azumi Idan ka tashi daga ran da aka ce Ramadana ya kama, da daren da yinin duk daren ibada ne. Daren na karatun Qur'ani, yinin kuma na azumi. So da ka tsawon wannan yinin kana jin cewa, shi yasa Maliki abin sha'awa su a gunsu, in kai niyyar ranar farko har ƙarshe duk gaba ɗaya kawai ba sai ka sake niyya ba, saboda duk a cikin ibada kake. Ka duba wani fikihu na Malikiya, Allah ya saka musu alkhairi, cewa duk gaba ɗayan kai niyyar ƙwaya ɗaya, ai dama baka yanke ba. Saboda haka daga ran da aka ce Ramadana ya shigo, ka shige shi da farin ciki da niyya imanin ɗin nan wahati saban, kawai daga ran nan wani fayil ne za a rubuta maka lada kawai har sai ran da aka ce watan Shawwal ya kama. Saboda in kai niyya, ko kana da niyyar na gobe za ka yi ba, baka da niyyar. Shine suka kawo matsalar, sai dai in mutum ya yanke da uzuri na shari'a, shine sai ya sake sabuwar niyya, kamar rashin lafiya ko mai al'ada. Haka Malikiya suka ce. Saboda haka su a gurin Malikiya, kamar yadda Imamu Al-Qahtani yake cewa, Ramadana a wurin su wata ne ɗaya kawai gaba ɗaya zartacce, kawai a cikin lada ake. Hatta baccin ma da kake lada ake rubuta maka, domin so kake jiki ya samu nishaɗi, ka tashi kai ibada. To ƴan uwa, wannan wata ya cancanta a yi maraba da lalai da shi, kuma abin da wannan wata ya kunsa, baki irin namu ɗan ƙarami da kai irin namu da basira irin ta ba ta kwakwalo duka abin ba. Sannan kuma abubuwan lokacin ma bai isa ya ɗauke su ba, sai dai in ka bibi malaman za ka ji wannan ya faɗi wannan, wannan ya faɗi wannan, wannan ya faɗi wannan, wannan ya tuno maka wannan, wannan ya tuno maka wannan. Sannan a wato duk abin da yake sunansa sabo, to yana da girma a watan Ramadan, kamar yadda duk abin da yake da'a yana da girma a watan Ramadan. Sai mu ƙoƙari, shi kansa kauracewa saban ibada ne, sannan kuma aikata da'a. Kaga wannan wata ne na Ramadan. Allah ka kai mu Ramadan ya Allah. Sannan duk addu'ar da mai azumi ya karɓa ya ce, yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallama. So da ka azumi yana da alaka da abu uku: shi kansa azumin, da kuma karatun Qur'ani, da kuma addu'a. Duk a ayoyi ɗaya yanzu da Allah ya bayani sha Ramadan alladhi unzila fil Qur'an, kaga ya nuna maka a watan Ramadan wata ne na karatun Qur'ani. Sai can kuma ya ce idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ya nuna maka watan Ramadan da safiyar da daren duk da ranar da daren duk gaba ɗaya lokaci ne na addu'a, lokaci ne na addu'a. So da haka mi addu'a, mu ƙara addu'o'i na musamman, mi tanadin addu'o'i da kirari na musamman da za mu dinga Ubangiji. Sannan mu kula da qiyamul lailin nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tsaya da liman aka sallame, to za a rubuta masa tsayin wannan daren. Zai je ya tabbacin sa, amma mala'iku suna rubuta mai yana sallah. Amma banda ta yi dungure, saboda wannan dunguren kai ma ka nuna ba so kake ba, matsa ma akai kawai. Ka nuna matsa ma akai. Kisa ka dungur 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 a tashi aya dai dai fur fur, sai ka ce in ji Malam Isa Waziri, ka ce ana zungura wa mutum wani abu daga ba, Allahu akbar, Allahu akbar, haba dan Allah, haba dan Allah. Kowa yana da lokacin ka, Allah ne bai da lokacin ka. Duk sallolin nan fa da ake, duk tsawon su mafiya yawa sun yawa su kai awa 1 da rabi ko awa 1 ko awa 2. Kuma irin mai yin wannan anan, in ya je Saudiya kuma ya ga ya tsaya yayi. To can aka ce maka da bambanci da nan. Masallacin ne darajarsa yake daban, amma da nan da can din duka ɗaya ne. In dai kai darajar sallah masallacin shine daban, ikhlasin ka ake nema. Me yasa a Saudiya za ka yi? Saboda can kana kwalama, kana neman a baka biyawa buƙatar duniya ko? Kuma yadda ga al'umma mu da yawa an suna zuwa kawai su mance ma da neman lahira, kawai neman duniya. Wani abu kamar ma ya zama sara, an nuno wani yana fulus fulus a gindin Ka'aba, fulus fulus. To a je an bashi, sai wani ma shi ma ya ɗauka fulus fulus a gindin Ka'aba. Haba jama'a, haba jama'a. Abdullahi bin Umar wata rana yana tawafi, sai ga sarkin mumunai na wannan lokacin, khalifa na musulunci na duniya gaba ɗaya, da ya ganshe ya ce, ya Abdullah, kana da buƙata? Sai ya ce masa, ta duniya ko ta lahira? Sai ce, a lahira ai tasa ce. Ya ce, to ban nemi duniya ma a gurin mai ita ballantana kai, ni lahira nake nema. Subhanallah, ban nemi duniya a gurin mai ita ba ma ballantana kai, kuma sai ta zo masa duniya. Dan ita karuwa ce, wanda bai damu da ita ba ita take bi, shi take bi. Ita duniya ba, duk sanda ka nuna ba ruwanka da ita, ta zuwa. An ga maka mafiya yawan wasu masu wadatan damuwa ma suka yi da neman, suna ɗan tabawa, amma ko yaga tana ta zuwa, kai kuma kai tashan wahala malam, da ƙyar za ka samu wanda za ka ci. Da ka gane kawai sai kai mata watsi, in an samu alhamdulillah, in ba samu ba alhamdulillah, ke ba ne ke na zo duniya, in dai lahira ta ta kyau shikenan. Ba ana ka nema ba, amma ka nema. Amma kuma Allah ta yi wa bataghi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Abin duk da Allah ya baka lahira fa zaka nema. Ita duniyar wasila ce, ba ita ce gaya ba.
Lahira ce wasilar, a nemi duniyar don samun lahira. To an ga duniyar za ta janye lahirar, me ya kamata? Sai a rabu da ita. Ci da sha dai Allah ya hukunta za ka sha, shikenan, sai ka nemi lahirar ka ce kyau. Kuma a cikin hakan kuma Allah zai baka duniyar, kamar yadda Allah ya ce: "Kullum numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbika wa ma kana ata'u rabbika mahdura." Da mai neman duniya da mai neman lahira, kowanne Allah zai bashi daga kyautar Ubangijinka. Kyautar Ubangijinka ba wata da tsatsa bace ba. A taƙaice, saboda abubuwan ba zai taɓa yiwa mu zazzage su a irin waɗannan lokuta ba. Daga cikin abin da ake so mutum ya yawaita karatun Alƙur'ani, ɗan uwa, karatun Alƙur'ani. Kuma karatun Ƙur'anin nan ya tafi da sadaka da ciyarwa. Domin Abdullahi bin Mas'ud, Ibn Abbas ya ce manzo Allah sallama kyauta wane mutum, ai ba a yi kamar shi a kyauta ba. To lokacin da ya fi yawan kyauta kuma ice a Ramadana, lokacin da yake karɓan wahayi a gun Jibril, a nan ne za ga Annabi alaihi salam: "Wa kaffu nadan tahki sahaba mata amat, wa ayu hudan bil amri wan nahyi uhkimat, idha uddiyat lirrusuli ayun taqaddamat, fa ayu rasulillahi azla wa adwa'i." Tafin hannun Annabi alaihi salam ana wato misalin sa da kyauta, wane ruwan sama, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ka zama mai kyauta da abin da Allah ya hore maka, da abin da Allah ya hore maka. Ba dole sai ka yi ta kamar wani ba, a ka yi gwargwadon naka. Ka yi azumi, ka yi sallah, ka yawaita sallah a cikin watan Ramadan, ka yawaita salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yawaita istighfari. Yanzu wannan aikin da muke yanzu, rana ita yanzu, da za mu yi wani aiki makamancin wannan, ladan da za mu samu, subhanallah. Ya Allah, ka kai mu Ramadana, ya Allah. Ya Allah, ka kai mu Ramadana, ya Allah. Ka hore mana ibada karɓaɓɓiya, ya Allah. Ka hore mana addu'o'i karɓaɓɓu, ya Allah. Ƴan uwanmu kuma da yawa wanda watan ya doso, Allah ya karɓe su, Allah ya fi mu san su. Muna fatan Allah ka gafarta musu. Mu kuma Allah ka kai mu, Allah ka kai mu. Allah kuma ka wadata mu, ka wadata kowa da alkhairi mai yawa, kuma ka shigar da mu cikin rahamarka. Ina ga saboda yanayin lokaci, kuma ga malam shi ma na san bai samu ba, zai rasa abubuwan da zai faɗa mana ba. Zan takaita a nan. Abin da na faɗa daidai, Allah jalla wa ala ya ba mu lada. Abin da muka kuskure, Allah ka yafe mana. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan bi rahmatika ya arhamar rahimin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa da wannan masallaci mai tarin albarka, gaskiya muna matuƙar farin ciki kuma muna alfahari da babban malaminmu, mai gwani Sheikh Bashir Ahmad Abu Ahmad. Allah kara masa lafiya da nisan kwana. Gaskiya malam yana ƙoƙari, kuma sai dai Allah ya daɗa masa ƙoƙari da haƙuri da juriya. Karatuttuka da ya yi kusan duka ya tattaɓo duk abin da ya kamata a taɓa, na abin da ya kamata a ce an faɗa, wani tanadi ko wani shiri ya kamata a yi kafin Ramadana. A taƙaice malam ya kakkawo bayanai na abin da ya shafi tsoron Allah, wanda dama kamar yadda muka sani, a kisan Habila da Kabil, Allah yana cewa: "Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Watlu alaihim naba ibnai Adama bil haqqi iz qarraba qurbanan fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin." Mun sani kawai Allah yana karɓa ne daga masu takawa. Wani sahabi yana cewa, da na san Allah ya karɓa mun wannan raka'o'i biyu da na yi ɗin nan yanzu, to da shi kenan da ya ishe ni, don Allah ya ce lalle yana karɓa ne daga masu takawa. Wato ya nuna cewa ni mai takawa ne. Yan uwa, kada mu ruɗu da aikin mu, tsarkake niyya. Ikhlasi shine komai. Bayan ikhlasi sai maganar niyya, abin da ya shafi wannan gabatowar Ramadana. Sannan sai at-taubatun nasuha, tuba na zaren bunu, mutum ya ƙoƙari ya tuba, saboda qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah yana karɓan tuban bayinsa. Sannan kamar yadda muka sani, matasa mu ne wanda muke wasa da damammakinmu da kuma lokutanmu. To kada mu yi wasa, mu san wani irin mutane ne ko wani irin abokanai ne za mu yi mu'amala da su. Saboda ranar tashin kiyama, kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wata'ala ya ce wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila, ya laitani ko ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani an dhikri ba'da iz ja'ani wa kana shaytanu lil insani khadula. To kun ga wannan mutum zai yi nadama, zai ciji yatsa ranar da cizon yatsansa ba zai yi amfani ba, ranar da nadama ba za ta yi amfani ba. To mutum ya san wane ne abokinsa a nan duniya. Idan abokinka lalle lalle mai son zuwa makaranta ne, mai son zuwa ya saurari karatu ne, mai son zuwa saurarin tafsiri ne, sai ka zama takalmin malam. Duk inda za shi kai ma ka hau abun hawa ko keke ne ka bi shi. Ga masallatai, alhamdulillahi, Allah ya arzuta mu da su. Nan masallaci Malam Habu yana karatu, in kana da babur ko kana da kuɗin mashin za ka yi ka je inda Malam Bashir ko Malam Ahmad ko duk ga malumanmu, alhamdulillah, Allah saka musu da alkhairi. To mutum ya lazimci wannan, kada ya yi wasa da wannan daman. Sannan abu na ƙarshe, muna addu'a Allah subhanahu wataala ya kai mu ga watan Ramadana muna masu imani da ainihin tsammanin lada daga Allah subhanahu wataala, kamar yadda ce man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Allah sanya mu a ciki. Kuma kada mu mance da addu'o'i. Albarka yana daga cikin dukkan addu'o'in da muke yi. A gaskiya mun saki shoulder sosai, mun saki hanya. Yanzu misali wata zai kama, akwai addu'a da aka sunnanta mana mu yi idan muka ga jinjirin wata. Da za a kama mutane a ce sai ka yi wannan addu'a, idan ba haka ba, ba wanda zai fita a cikin masallacin nan, ko kuma ba wanda zai shigo daga waje sai ya yi addu'an ganin jinjirin wata. Guda nawa ne za su iya yi tsakani da Allah? Ya addu'an yake na almajirai, malamanmu? Bismillah, waye zai karanto mana addu'an ganin jinjirin wata? Idan aka ga jinjirin wata, me ake aka sunnanta mana mu faɗa? Allahumma na.
اللهم أحله علينا بالأمن والإيمان.
Na'am. Na'am.
والسلامة والإسلام.
Na'am.
والتوفيق لما تحب ربنا وترضى.
Rabbuna.
وترضى.
Rabbuna wa rabbuka Allah.
ربنا وربك الله.
Na'am, ka gani? Ana so ka yi wannan addu'a. Haka dukkan wani abu albarka ake nema. In ka yi addu'a a cikin abin da aka yi maka umarni ka yi, misali an yi aure, za ka ce barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fil khair. Kaga albarka ka roka musu da alkhairi a cikin wannan auren, sai Ubangiji ya malalo albarka a ciki. Da aka yi ma mutum haihuwa, za ka yi wa wanda aka yi wa haihuwa addu'a. Barakallahu laka fil mawhubi laka wa shakarta alwahiba wa balagha ashudda wa ruzikta birra. Ko ba haka ba? Dukkan wani abu idan da za mu yi koyi da wannan mu riƙe shi hannu biyu, Ubangiji zai malalo mana albarka a cikin rayuwarmu. Sai mu hada da imani da takawa, shikenan sai kaga kofofin komai kuma Allah ya buɗa mana. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksubun. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.